المصطفى خير البرايا وأكملهم جمالا وانتسابا. بحبك قد زكى قلبي وطابا ورق فجاز بالوجد السحابا. ألست المصطفى خير البرايا وأكملهم جمالا وانتسابا. بنورك أشرق الإيمان فينا ولم يترك ضبابا أو حجابا. فبدد ظلمة الأهواء عنا وأطلق في دياجرنا الشهابا، وأطلق في دياجرنا الشهاب.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Daga muryanka malam.
Yau Lahadi 30 ga watan Rabi'ul Awwal shekara ta 1437 bayan hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda ya daidai da 10 ga watan 1 shekara ta 2016 miladiya. قال المصنف رحمه الله في كتاب المعلم في الفرائض: الباب الأول: الحقوق المتعلقة بالتركة. عدد الحقوق المتعلقة بالتركة إن ضافت خمسة.
In daqat.
إن ضاقت خمسة. أولا، مؤنة التجهيز من كفن وأجرة حفر قبر وغسل ونحو ذلك. الثاني، الحقوق المتعلقة بعين التركة كدين برحن وكعرس جناية متعلقة برقبة العبد الجاني. الثالث، الديون المرسلة في الذمة كدين بلا رحن، وسواء كانت هذه الديون لله أو لآدمي. الرابع، الوصية بالثلث لغير وارث. الخامس، الإرث وهو المقصود.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Alhamdulillah, cikin Buhari mun shiga, mun yi nisa, muna cikin babu gado. To shi sa muka koma kadan, tunda mafi yawan ku karatun fiki a gida ba a mar da hankali ba. Ba yadda za a yi mu shiga cikin gado kan a saye a cikin yadda ya zo cikin Buhari. Su Buhari an yi shi na ɗaliban ilimi ne, malamai ne. To shi sa muke so mu koma littafin fiki a dan ɗauka kaɗan abubuwan da yake da alaka da babin gado, sha karanta ayoyin da shi mai Buhari ya kawo shi da kuma hadisan da suka zo a ƙarƙashin kitabun Buhari. Farko babu ya ce babul awwal, babin farko, alhukuku muta'alika bitarka. Mutum ya mutu, jiya mun faɗa, mun ce ga abin nan asbabin nan gado, ko asbabin gado mun faɗe shi ko jiya, ko mun faɗa kuma mawani gado, abin da wanda za su ci gado, sababin da zai sa ci gado, kuma da wanda ba su cancanta su ci gado ba. Na fata kun gane wannan. Sharcin gado mun faɗe shi jiya. Na fata gane. Wa zai ambace mu na abin da muka karanta jiya? Wa zai ambace mu abubuwan da muka ambace jiya? Na uku ukun kawai, na guda ɗaya nake so. Abin da muka ambace jiya na malam, sharcin gado nawa? Guda uku ne. Shine mai na farko, tabbatar da wanda za a ci gadonsa ya mutu, an birne shi, imma hukuman au isbatan. Isbatan shine mun yi jana'izansa, mun masa wanka, mun je mun birne shi, shine an tabbatar ya mutu, mun shaida. Hukuman an rasa shi, ya daidai ba san koi ne ki ba, alkali ya hukumci cewa ya mutu. Wannan shine an tabbatar ya mutu, shi sa za a ci gadonsa. Na biyu, tabbatar a rayuwa wanda zai ci gadon. Mun ce shi mai yana da isbatul hukuman, wanda ya kasance yaro ina na da rai, gashi an tabbatar da babansa, kuma babansa ya mutu ina na da rai.
Ko dan wansa zai ci gado shi na nadirai, ko kuwa a'a yaron hukuman janin ina ciki sha hukumta cewa ina nadirai za a haife shi, hukuman kenan, tun da ba a haife shi ba ba san me zai faru ba. Biyu kenan. Na uku.
Na uku, shi wanda zai gada, wanda zai yi wannan gadon baya daga cikin wayannan mutane guda takwas ɗin da aka cewar ba za su.
Kuma ya kasance wanda ya kisan kai ba zai ci gado ba. Wanda ya kisan kai ba zai ci gado, ma'ana mutum ya kashe dan wansa ba zai ci gadonsa ba. To wannan mun ce waɗannan su ne menene shurut na gado, sharci na gado ko? To mawaniya na cin gado guda uku kawai nake so a ciki. Eh?
Bari na faɗa.
Bismillah, bari fara ka bai mangana mana.
Malam, akwai ikhtilafud dinai.
Ikhlafu din, wanda addinin su ya saba. Ka gane mutum ana kawai na babansa burkutu yake sha, shi kuma ya musulunta. Don mutum ya mutu babansa ba zai ci gadonsa ko shi ci gadon babansa. Da yake na ikhtilafu din kenan.
Akwai arriq.
Arik, mutum bawa ne, shi babansa ya mutu amma yana bawa, ina hannun wayansu, ba yanda za a yi ci gadon, da ya ci gado mai gidansa zai ɗauka. Na uku.
Na uku akwai shakkar rigayen mutuwa, ana kokwanton waye fara mutuwa. Shakkun fi sabiq, ana shakkar waye ya riga mutuwa.
A'a, bi shi dai abin nan.
Ummu walada tana ciki.
Ya guda uku ne.
Idan mutum ya maida
Ka koma na fikin sosai. Ka doki alkatil ka huta mana.
qatl al-amd, wanda ya kashe wanda zai gada.
Ehe, to ba. To, mu koma yanzu muna ci gaba da kuma shi gadon. Farko alhukuku muta'alika bi tarka. Shi mutum ya mutu, ko ya gane wurin? Yake cewa farko lamba ɗaya, mutum ya mutu abin da ya bari, farko abin da za a yi ma'unatu tajhiz min kafani wa ujratu hafl kabr wa ghusl wa nahwi zalik. Za a ɗauki cikin kuɗin inda ba shi da yan wanda za su taimaka, ko yana da yan wanda yana da dukiya na tsiya, to gashi alkafani da kudinsa za a saya, ba da kuɗin ladana abin nan a haka kabri da kuma kasan da ake biya kuɗi ake wanki. Ku kuna gan kuna morewa, munan mutane al'umma za su maka wanka su yi ma komai. Ƙasashen waje gini ake yi, in ka mutu ba za a wanke ka a gidanka ba, haram ne. Mu gode ma Allah nan. Kasan in mutum ya mutu in ba isa ba iyalanka ma ba za su ganka ba. Akwai wurin da aka gina na za a zo a je ka can, shi da iyalanka zo su ganka can, sha wanke ka can, wanda suke wanke ka za su a biya su. Kamar misali kasan sojiya, in ba mutum ya isa ba ba za masa wanka gida ba, shi ya isa dan wane ne. In ba haka ba akwai wurin da gwamnati ya gina da kuma wanda za su yi wankan. To saboda haka in wurin da ba hukuma ba shi ke kula da su ba, to za ka je ka kai gawan naka a masa wanka, doki likafa ne a saka yi komai shi ka biya. Na fatan gane. Amma nan Allah rahama Allah da yawa yake, don cutan da ya kama gawa shi da kashe mu baki ɗaya. Wali mutum ya mutu kawai rungumansa muke yi, a zo kowai taro a wanke shi a sa shi likafa na tafi da shi a gidansa. To kasan waje ba haka ba ne. Abin da yasa suke hana yin wannan, don in ana wanka a gida wansu za su kashe mutane su wanke su su birne su. A ƙasashen da ake tsoro yin wannan, shi sa ba yanda za a yi hukuma ya bari a wanke gawa gida, domin mutum zai iya yanka ko matansa ko ɗan wansa wani fada ya fara shi wanke shi sa likafani zuwa birne, kuma ta musu ba kashewa mutuwa yayi. To saboda haka suna da wurin wanka. In kaga ana wanka mutum shi wanda ya isa shugabanni a gidansu ko na wuri a wanka, amma kowa na kai shi ne. To wannan wurin shi na ake cewa nan ma'una tajhiz min kafan, abin da za a biya na likafani da abin da za a biya na wanka, abin da za a biya kuma na haka kabri. Da kenan. Na biyu, hukuku muta'alika bi aini tarka. Wannan dukiyar ma da ya bari akwai wani bashi a kansa, ka daina bi rahan, ya riga ya ba da bashi, Kuma an karɓa rahani a gare shi. Me rahani da Hausa?
Jinjina.
Jinjina. Mutum ne ya karɓa kuɗi a banki yadda alhazaimu suke yi. Gidansa ne ya bayar, ya karɓo kuɗi, ya ba da takardar gidansa. To kafin a raba, a je a karɓa wannan bashin da ya yi jinjina, karbo a ba da, a karɓi kuɗin jinjina don shigo cikin gado. To bayan da za a yi a doki wani kuɗi shi cikin kudinsa za a mayar a karɓi wannan jinjinan da ya yi. Na fata an gane. Haka ne abin da ya kaci ka irthir juna, in ya an yi wani laifi, ya yi kisan kai ko ya zabi wani irth, shine biyan jiya. Ya yanka annu wani mutum ko ya cuce wani, junaya wanda laifi ne an yanke masa hukunci biya, ya kada mota, ya kada wani da mota ko yi wani laifi. Kalmati ka irth, irth mana abin da ake biya laifi, kuɗin da za a biya na abin nan na hajji da na hukuncin da aka saya masa, ya karya wani annu ko wani abu ya yi ko wani abu ya faru, shaki ka irth, ba gado ba ne wannan. Arshi kenan. Junaya muta'alika bi rakabat abu, wanda yake da alaka da wani bawa, ba bawa na wanda an bawa ne yake bawa na wanda yake Abdu jani, ma'ana wanda ya masa laifi.
Abdul Jani.
Bai na abdu na bawa wanda yake wali, kana gane wannan bawa dan adam, ka cuce shi, ka yi wani abu ko ka yanke masa annu, alkali ya maka hukunci, to wannan kuɗin shi a doki cikin kuɗin ka kafin a raba a biya. Na fata in ana gane karatun. Wannan ana fito da kuɗin ne kafin a raba. Kana da dan wanka ya yi 419 ko ya ci ciwon wani, ya kada wani, ya karya shi, an je kotu aka ce ya biya kuɗi 100,000, to ya mutu, ba za a ce ku ba ruwanku. Kwanaki wani yaro, wasu yara, babansu ya mutu, ashe ina da bashi da ya karɓa mutane, ya ci kuɗin bashi mutane, shana sa biya bashin. Shi yaro ya ce tuwo ba ruwansu da wannan bashin babansu, shi ya yi, shi ya yi, ba dalilin da su za su biya. Wanda suke bin bashin babansu su zo su tambaya, su tambayi shi ya riga ya mutu, su yanzu ba su ake bin bashi ba. Kaga bai damu babansa a ƙone shi. Ni na mamaki shanin yara yanzu, suna alfahari da iyayensu, amma kuma ba sa son iyayensu na ba sa son iyayensu da rahama. Kudi nawa ye? Na babansa ne, babanka ne kuma yanda kake so ka ci kuɗin, me yasa baka so ka so shi, ka so shi da rahama? Kawai ka gan kuɗi ka cinye. Na fata an gane. Haka ne yake cewa adduyun mursala, da bashi wanda ba rahani, bashi ne kawai kan a saye. Shine kar wani ce bashin da aka ake shi.
Na'am.
Can akwai rahani wanda aka sa masa da baibai.
Na'am.
To amma a duyun mursala dai bashin da dama ina na ajere ba wani kai da a ciki. Fi zimma wanda yake an yake wuyansa. Kaddeni bila rahanin wa sawa kanat hadhihi duyun lillah. In dai hakkin Allah ne shi ku gyala nan. Hakkin Allah nan shine jiya. Ya abin da ya shafi kafarat. Duyun na Allah kenan. Kafarat ma abin da ya shafi kafara na rinsuwa ko kafara na bakance. To waɗannan za a fito da kuɗi a biya wannan jiya. Na fata an gane. Haka ne zakka hakkin Allah ne. Babanku ya mutu bai samu dama fito da zakka ba, lokacin zai fito da zakka ke na shi ya mutu, to a fito da zakkan. Na fata kuna gane wannan. Shi a fito da zakkan kafin a yi mai a birnin shi. Dan Allah jama'a ku fahimci karatun fa, don ba wasa ke ba, ba ku karanta shi ba. To wa zai maimaita mu abin da nake cewa? Ba kai ba. Me muka ce? Mutum ya mutu kafin a raba gado, me ake so a yi?
Sai a fara duba haƙoƙin da yake
Hakokinsa da yake yarata ya kansa da yarata ya wani, hakoki guda uku ne. Karan kansa da yake wanda hakkin da yake da alaka da bani adam, da hakkin da yake tsakaninsa da Ubangiji, hakki nawa kenan? Guda uku. To su za fara yi kafin a bari ma 'ya'yansa da matansa su ci gado. Na fata kuna gane wannan. Hakkin farko nasa ya mutu, Cikin kudinsa za a je a soli kafani, cikin kudinsa za a je a ba wanda za su masa wanka, cikin kudinsa za a yi likafani, cikin kudinsa za a yi haka kabri.
Haka kabari.
Wurin da ba taimako kenan wanda kasan duniya ake yi. Amma munan kafin a yi wannan, yan wasu yi wannan, wannan daidai ne wannan. Yan wansa sun da ba su da lokaci su ce na kudinsa, suna gan rashin mutunci ne. Na fata ko irin kudinsa yan wansa suna da shi su yi wannan, daga baya yi wannan tunan, wannan shine daidai. Na fata kuna gane karatun. To ci gaba. Na'am.
Na'am.
Shi yake cewa alwasiyat bisulus ligair waris.
Alwasiyatu bithuluth.
Ina da haƙƙi ya mutu ya bar wasiti ce a masa rijiya, yana da dukiya kamar miliyan 3, ya ce a masa rijiya kamar yadda masu kuɗi mu suke tara kuɗi, kuɗin suna tara ma magada ne, matanka da yaranka. Duk kuɗin da kake tara la ya masa ila mutahara na gobe za ka iya mutuwa. Jiya da na tashi nan labara ke bani, mace ne tana kwance ta tashi gawa ne da asuba. Shekaran jiya ta tafi juma'a, amma da aka tashe ta da asuba jiya da ana taimu, ashe na tashi kawai daga bacci aka same ta ta mutu, lafiyan ta kalau, ba abin da ba zai faru ba. To kuɗin mutum ina da kuɗi ko ina alherin kafin mutu ce a kasa kuɗi na kashe uku ne na da yawa, a doki da mun aiki alheri zai same ni. An murijiya ba fakire a yi kaza a yi kaza don isame. Saboda haka ‘ya'yanka da matanka za su ci kuɗin. Lokacin kuma kana kwance yawo yana zubar, ka tara masu fine, ina da kyau a tara masu, amma me kai kai ka kai? Ai diya shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗaya daga cikin wa yafi son kuɗin magadansa fiye da nasa. Haka ya tambayi sahabai, sun ce ya za a yi haka? Kudi na ya zan fi so kuɗin dana fiye da nawa? Nawa na fi so, dana zai iya bani duka ne? Eh, dana zai iya bani. Kwanaki ɗaya daga cikin ku mahaifiyarta ta zo nan tana kuka cewa ita ba zina ta yi ta haife shi ba, amma ka gange mu iya nan, matansa ta zazzage uwan, uwan ta zo tana kuka nan, kuma yi kwana uku ko uwan ba na tambayi na ce ina uwan, ce ya ta je, na ci ka biyo ka neme ta. Ai ya jama'a shanin iyali ayi hankali. Maman da ka ta haife ka kafin matanka ta ganka, to ka kula da ita. Amma ka san wata fitinannen mace ta ce ta hada ka da ka san yayan mu mata kuma kishi suke ma ƴaƴan suna matan mu, tana gindin ka ba ta so a yi maka barna saboda ita ta haife ka. Matanka kuma tana son yanga ta cika ta abinci saura a zuba shara kwandon shara, uwa kuma ta ga ba za ta bari ba. To saboda haka in ba ku raba iyayenku da matanku to kishi biyu kake da shi a gidan, da ta bala'i. Na ba kuna gane wani ya dariya san abun ya shafe shi kenan. Abun wannan ruwan dare ne, ba yanda ya sa a yi mahaifiyanka ko kanninka mata suna gidanka tare da iyalinka ba za a yi bala'i ba. Wannan ka'idan ku aje, ka raba gidanka huta. Sau matanka ganima na gunta ita ta ci abinci saura a zuba kwandon shara kuma sai mata atumfa turare ta shafe ta zuba da kayan. Maman naka kuma la ita ta wahalanta ta goyo ka cije ta, kuma kayanta ka ringa zuba haka kamar nata kamar yanta ake yi, za ta yi mangana. Ita kuma matanka shi ta taka ta, kana zaune in kai soko ne shi ka biyo rayi matanka. Wani kuma matan shari ne kawai, ta gama auren ta zo kuma ta raba auren gidan auren abin nan danta. Na ba ta gane wasiya bisulusi. To duk mutanen kirki kafin su mutu suna da kuɗi ko miliyan 1 ne, she ce a doki kashe uku bisa kashe da a yi ma kaza, gina masallaci, a haka rijiya, a yi kaza, a yi kaza. Sulusi kenan. Shi sa in ka je Saudiya za a gani katun gida wanda yake hanyar Mina ana kira Aziziya, sha gan ginan wakafi a kan Bumbaz. Waɗannan da almajiransu da 'ya'yansu kuma su suka haife su, balma shirkansu da almajiransu sun fi sai masu waƙa fiye da 'ya'yan da suka haife su, saboda irin zaman da suka yi da almajiransu, zamanin da Allah da manzansa. Yaro yana ji kamar malaminsa ne ya haife shi, malami kuma yana ji kamar almajirinsa shi haife shi.
To don haka sun zama lafiya. Ba nan da ake yi ka ga almajirin ka ya sa bakin tabaro, shi kuma masa kabbara duk bala'in da zai yi so ma ya zo ka mutu ya zama kujeranka. Wannan ba wani abu ne, hawa ce da son zuciya. Shi kuma malamin yana kallon yaron kuma bawansa ne. To ba za a zama lafiya ba. In ka duba sojiya, wallahi Uthaymin duk karatunsa da ginin da aka masa almajirinsa ne, kuma ba sa aura ma 'ya'yansu wani sha almajirinsu. Shi sa yanzu dukiyan da almajirin sun gina masu gida wakafi bila adadin, don baka san yaron zai maka amfana ba. Saboda mutum in kana zama da malaminka, kamar da malaminka mahaifinka, shi kuma mai da kai dan sha zaman lafiya. Amma karatu ne mujarrad, shi ka gan babu albarka ma. Ka samu dama ka zage shi kuma zamu akwai wani abu a zuciyanku ba zai yi ba. Ka duba sojiya, wallahi imara ana kira ziya wajen rabita, za ga imara katu an ce wakfi Bin Baz. Duba irin bayan Allah abin da suka yi a duniya. Amma me yasa suke haka? Suna kokoi da annabi ne. Sallah manza Allah kafin bar duniya ya bar gonansa baki ɗaya wakafi. Inda manza Allah zai wakafi, ina muke? Annabi fa wanda aljannan ba za a buɗe ba a duk awwalina wal akhirina, ba wanda zai doso aljanna shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ya bar wakafi a samu lada bai na cikin aljannansa. Barantana kai kana cikin ya ayyuhan nasu, ba taba kira sunan kashe cikin ya ayyuhan nasu, ka tafi kuma baka bar komai ba. Kuma kana jin kuɗi ne iyalanka, ba kowane mace ne take zama da kai da gaske ba. Wallahi na ji wata mace tana fada, kuma mijinta ma muna da alaka ne, ce kawai ankuri nake yi mutum na wanda zan aura, muna da wanda zan mu aura. Wata na lallaba kana da wani abu ba za a ci ma komai ba, sha ringa maka hidima, kana nan hoton butun butumi ba ta bar gidan ba ne saboda kana da manna salwa. Amma da kai miskina za mata rabban tuni za a yi bol da ka wuce. To amma tsakanin ka ubangijinka fa, indi annabi shugaban talikai sallallahu alaihi wasallam bari wakafi ya ce ba a cin gadon mu annabawa. Haka ne shi na Umar da ya zo, duba Umar da yake wuce hanya, shetan ma canja ma hanya yake yi. Ya ce ya Rasulallah na sallallahu alaihi wasallam, na samu wani dukiya da ban taba mallakansa ba rayuwa, amma ba na son shiga gidana, ina son yin wakafi da shi. Ya ce shine duniya na ƙarshe da na samu. Manzala ce ta kai wakafi ka ba bayan Allah, ka zabi cikin dangi da wanda za su kula da shi, amma kai ka ringa gyaran sa. To mu yanzu mutum ya gina masallaci, shi saro annunsa ya je ya zauna, ku ta baran tsiya masallaci. Wakafi ba haka ake yi ba jama'a masu kuɗi. In ka yi wakafi kai ne zaka ringa fanci, kai ka ringa kula da shi, jama'a kawai su ringa sallah a ciki, saboda duk ladan farko a ƙarshe naka ne. Amma ya za a bar masallaci annun mutane? E ba zai yi ba. Shi sa wakafi shine kula da asalin. Shi sa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bar duniya, ligiman da Shenna Ali da Abbasi suke yi kenan, cewa mayar da gona a gunsu. Shenna Bakar ya ce a mun za mu kula da asalin, ba gadon ku ba ne. Haka lokacin Shenna Umar, don suna gan su kula da lafiyan gonan don albarka ya tafi a wajen shugaban talikai. Saboda haka kuna gan yadda karatun da ake yi, karatu ba yadda za shi aiki da shi. Iyalai nawa ne? Ban taba gaya muku wani mutum ya mutu a nan, ashe matan suna zaune ne, ina da kuɗi, shi accident aka doki gawansa, ita tana bene da za ta sauko, gini na zuba, akwai kafat in kafat na ɗin sojiya, shi kai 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 a shigo da shi zai jika wannan kafat zai bata ma kafat, a je su a can waje.
Zai bata mana
To ba bai yakacin kenan ba, tana gan kafatin yanzu da gidan da ita da 'ya'yanta. Kai kuma dubax na duk mutum da ya sai mutuwa iyakaci shi na accident da irin mutuwan faji'a. Wasu mace suna daurewa su zauna da kai saboda akwai manufa, amma ba sa son ka. Shi kana ta tara mata kuɗi, ina da kyau ka tara maka kuɗi, amma kuma kai ka ware abin da ka kai wurin Allah.
Aikin Allah shi zai ke cika dukiyanka, abin da ka ci, abin da ka sha shine naka. Duk wannan shirmen nan, na da gida nan, na da mota kaza, na da mun, in ka mutu tube wannan shaddan za mu yi, tube shi za yi tsirara, za a maka wankan, a dan rufe al'auran ta sha duk kafani ligan da ka saka yi wani shi ka gan ba wuce kwana 40 dan ka ya saka, da hulan da ka saya, da takalmin da ake sayo 200,000, da handset 200,000 nan, shi kenan. Me za ka ce ga gayawa? Sa muke cewa akwai aikin Allah, saboda malamai suke aikin Allah. Wallahi kana jin manyan malaman mu a Saudiya, bin ba za a gani ana karatu amma na bashi kuɗi riyal da ya shi sa ne ce Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri. Shi tara wannan kuɗin, shekara ya cika sai tara malamai suka gama jami'ar talibai, ya ce kai kana jin turanci, tafi Birtaniya, ya doki nauyin abincinka da gidanka da kuɗin vizanka, ka taya kana da'awa. Kai je kana gida, ya kafa nasa kuma bashi da ko sisi. Shi almajiran da suke kuɗi ce kai zo nan, wannan shekara muna suka ba da mina da ce malam na ji lahiranka kake ginawa. Mai kuɗi mina sa ringa masa wazi khas, amma ban da namu a nan kana ce yi na siman kawai kudinsa kake so ka masa wayo, amma ta ka za su cinye a banza wofi. Bumbaz wala da ya haka da yana bar duniya, she hukuma suna ganin nauyin da yake akan Bumbaz ya fi ma hukuma. A duk duniya yana da du'at akan akida. Shi gwamnati ya ce to ya doki nauyinsu. Haka ne, ba shi da kukubu, amma zai ce wani kawo wannan, wani kawo wannan, kawo abin da mai kuɗi baya so. Ku kuma sayan gaya muku malaman, ka karɓi kuɗin mutum yana da kuɗi ka cinye da sunan addini. To shi mai kuɗi ba ruwansa, ka karanta Qur'ani da Taura da Injila da Zabura, in ka ci kudinsa to kai mujrim na gunsa. Shi ma yana son kudinsa, don za ka karɓa ka cinye? Ka gane? A ce wasiyat bi sulus li ghairi waris. In kuma za a bar wasici, kar ka ba amaryanka cewa gidan na nata ne kuma saurara ba. Kuma kai akwai zalunci a nan garin, muna da abubuwa yanzu, yara kantan kantan shi ka ba su gidajen, za a mutu kuma a yi shiru. Eh, ba zai yi ba. Akwai abin da ake kira ciyarwa, akwai abin da ake kira kyauta. Ciyarwa shi ba za a rama ba, ma'ana 'ya'yan da ka aure da su, kana da yaran mata, kana da maza, shi ka taimake su an yi aure, wannan sunansa ciyarwa. Ko yaran ka ɗaya na Birtaniya yana da kwakwara yana aikin sa asibiti, ɗaya kuma da kiki yana nan biyu ke kuɗin da kake biya na can da wannan ba za a ci a yi musawa ba, sunansa ciyarwa. Ko shekaran da ya wuce kana da kuɗi, lokacin canji yana tafiya, shi ka aure da ka siyo masu kayan Dubai. Wannan shekaran ba kuɗi, shi ka siyo masu na iyaye da kakanni wanda ake a cici a nan, ba komai. Duk wannan ba laifi ba ne, ciyarwa ne. Yaranka wanda suke sakandare kuɗin su daban, wanda suke kasa, wannan duk ciyarwa na zai kama ka ba. Amma ka ɗauki gida ko mota ka ba danka, ka bari sauran, ba zai yi ba. To mu a nan shi ga mutum ya aure da ya aure ma dansa kuma ya ba su gida, sauran fici-ficin suna nan. Ina mutuwa sha ta rigima da manyan gidan na gado ne ko gidan na abin nan, manyan ba ruwansu, ƙananan ba ruwansu. Kuma in kana suka ba manyan izamana suna maka hidima kasuwanci, don mutum ya tashi ina ƙarƙashin babansa, ba abin da yake yi na taimaka, to shi ka ware masa albashi a cikin dukiyanka. Tun da shi mai ina da hankali. Amma ka bari duk kuɗin da yake tarawa shi da kanninsa ne, sharaba ruwansa. Shi ka ware masa albashi, shi ka ce cikin albashin da kake taimake ni shine na gina maka gida. Amma mu yanzu mutum Alhaji ya nuna in zai aure she doko gida ba manyan, ƙananan fici-ficin suna nan. Shi Allah ba ruwansu da wanda ya shekara annabi Nuhu da wanda ka haife shi yau duk dai ne. Raba su zaka yi. Abin zaka yi wanda suke maka hidima suna ta kai kawowa, suna tara maka arziki, shi ka ware masa albashin da zaka sai masa gida. In ba ka ba, ka ba su wannan gidan kyauta ba zai yi ba, ka ba su cewa su zauna. Amma kana mutuwa a hada shi da gado. Shi ke cewa wasiyat bi sulsi gairu waris, wanda zai ci gado ba za masa wasici ba cewa a bar masa gida masa kaza. A'a, za a ringa ba gidan baki dan kana suka ba da kyauta wannan gidan na ba, kaman kana da gida, ka san kana da gidaje kuma matan guda uku huɗu, wayansu ƴaƴansu ba yawa, ka ce ka ga yara ku zo alizki na ne, na mutu karo ne fito da mata na gidansu, na mallaka ma kowa gidansa. Kana na da dukiyanka ne, ka ga ba wasici ba ne. In ba kana mutuwa yaran za ce Wait, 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 iyayen su fito da matanka. To wannan al'aura ne. In kana dukiya da yawa, kafin ka mutu ka cika gan gidan nafa mata na ne. Ku je ku doki can ku ta fama. In ba ka ban mata ana rabawa, shi wani yaro ya tsalle ko ta mace a ziga ta fito ta dan samdaki ɗaya ta haya ce ta fitar da bala'i a sai da gidan. To za mu zo a kan wasiyat bi sulusul ghairi waris. Kuna gane karatun kuwa? Wali me na ce? Kana kallon kuma kana kallon ana sa dawo da Najeriya wasu mala Allah za a ɗauke ku.
Ba gado ga mutumin da zai ba wasiya ga mutumin da zai gado.
To ba laifi. Al-iris wa huwa maksud, ya ce gadon shine abun ji, shi kuma ne wanda za a raba, shine irsa a nan. Na fata kun gane. To waɗannan guda biyan ku haddace su, she mu koma menene? Eh? Kun gane karatun? To ya ce gadon shine manufan, shine al'irsa a nan wurin. To mu karanta menene gado kuma, ji an yi shi a sama sama. Ku koma lamba 10. Nam, al'iris.
الإرث. تعريف الإرث لغة البقية وانتقال الشيء من قوم إلى آخرين. واصطلاحا هو حق قابل للتجزئة يثبت بسبب قرابة أو نحوها لمستحق بعد موت مورثه.
Ni me ba da maucin da kai ka san nahu ba da duk zarafi ba zai zama fa'ili ba. Duk zarafin zamani, duk yadda zarafi ya kai mansuba ne. Kuma duk inda zarafi yake, abin da zai zo bayan sai zama mudaf ilai. Zarafi ba zai zama fa'ili la yawmal kiyama. Zarf zaman wa makan shi zama mudaf. Tun da ka ce aunawa mustahiqu ba'da mauti, ba za ce ba'da mautu ba. Mala Abdullahi, in nahawu ba haka ba ne? Towa. Tariful irs logan, ya ce za a yi tarifi menene logan a yaren Arabiya, menene gado. Ya ce bakiyat, abin da ya wanzu, abin da ya saura, abin da aka bari, mutum ya mutu ya bari. Komandan, abin da ka mutu ka bari ma matanka shine gado. Duk liganka da wandon kan ka mutu yanzu, wallahi mun gama wankan zan bari ma iyali ne. Shi ake kira gado. Duk abin da kake tarawa kana mana wayon nan, komanda, shi ranar da ka mutu za mu gane hakika na abin, komanda. Duk ka tattara su ka ɓoye kana ga cewa kai miskin ne, muna kallon ka. Kana gane wannan, komanda? To yake cewa albakiya shine abin da aka bari. In baka san wai intikalu shay min qaumi ila akharina, a'a, duke fita nu wasu mutane ko ma nu wasu. Shine ka mutu, dukiyan shi a ɗauko shi a ba 'ya'yanka, dukiyan ka mutu a doke shi a ba matanka, dukiyan ka mutu a ba 'yan wanka. Wannan shine gado. Kana mutu an gama. Akwai abin da ake yi nan ba daidai ba ne. Mutum yana mutu, matan suna gida, she a tadan shinkafan da ya saura shi a rufe su. Wannan ba haka ba ne. A tattauna, sun da masu gadon ne su ci iska. Ku tattauna cewa na bari zama ciyarwa, itifaka tsakanin su. Amma mace suna kuka ce wannan kuma ranna ba za a dafa masa abinci ba. A ƙasan nan kuma ba a raya sunna wanda ya shafi dukiya haka. Lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mutum ya mutu sha abinci a kai. Mu can za a ji a taro a ci. Sunnan namu da'ima kuma bayan mu muke yi. Lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ya mutu, su ake taimaka da abinci. Mu bil aksi, a je can a zake a kawo maka can ka ci. Wajen mutuwa shine wajen biki. Shi ka ce arna, mu bam da biki. Kuna gane karatun? To she yake cewa dukiyan da ka bari za a ɗauko shi a kai ma wansu. Wannan shine dukiya. Kuma kana so ga gan ƙarshen ka, ka ringa saurare yadda ake ligima kan gado, wanda suka mutu, wanda suka bar duniya. In sun daɗe da mutuwan kwana 30, sai ga yara da mata sun fara fitina. Ma'ana an manta da kai, an manta da kai. Na taba gaya maku wani yaro a cikinku, Ya zo ya same ni ya ce malam baba ne yana da dukiya ma baya ba mu a cikin dukiyansa, ni kuma ina son aure ba yadda zan yi. To shi har shetani na riyawa a zuciya na ina ma ya mutu. Kuna gane jumla? Tunda shi ba zai iya kashe baban ba, zai iya sata ba. To mafi aula iya addu'a babansa ya mutu aure wannan yarinya. Ka sai yake gayan fa ruwayan sanadinsa marfu'an wali, ba wai mu ana ba ne an wane an wane, a ina na da rai da hankali na ake gaya mu wannan kalman. Ka san kun haukace za ku yi tambaya mu ba ku ganewa. Tayyib, ana na ban gan shi ba ya daɗe. She na ya zo ya ce babansa yana asibiti, rashin lafiya ajali ya kama shi. To tasarrufinsa shi babansa ya gano cewa ya bai damu da rayuwansa ba, kuma ya sake zo ya gaya mu. Na ce to kai hankali ka yi tuba mana me, ni na doki abun hauka ne. Ana Nana ban gan shi, shi baban ya mutu an ci gadon auren Allah da gyarabawa. Na gan ba kai shekara 2 ba sharinyar ta tar masa hankali. Shi zo yana muku kai na gaya ma abin da ke faruwa. Ya zai yi da babansa? Na ce kuma yaushe? Ina can ina jiranka, ina jiranka. Yarin mace kuma me ba an gama ba. Jama'a, Allah ya bar wani sirri a tsakanin uba da yaro. Duk mutum kirki ya gan babansa ko mawukacin a cici, akwai wani abun da zai ji na zuba da awaye. Akwai wani sirri tsakanin ɗa da uba, inda yaron kirki ne. Mutum da ka gan ba ruwansa da uwa ba ruwansa da uba, to ba mutum kirki ba ne, ba mutumin arziki ba ne. Ga yake cewa wa istilahan huwa haqqu qabil litagzi'a, haƙƙi ne wanda zai fuskance wayansu kuma tagzi'a wanda za a rarraba ba kowa. Wali matanka ta ci kaza, mahaifiyarta ta ci kaza, ya'ya su ci kaza, dangi su ci kaza. Me yasa? Yasbutu bi sabab karaba, kuma gadon ana cin sa ne saboda zumunci na gini. Zumunci na gini shine a gaba. An rasa zumunci na gini kuma sai musulunci shigo. Na fatan gane. Aunawa mustahiq ba da moti mori shi ce aunawa. Don kusan da kuke cikin ƙasashen musulun kasan, in kuna kasan kamar America, an raba wanda zai ci gadon baki ɗaya, amma kai musulmi, to musulmi zai imar gurbi. Musulunci ba ƙaramin wasa har ne ba zai ci gadon ka ba, shi musulmi. Na fatan gane. Amma ba za a ci gadon ba shi an tabbatar da ka mutu. Mutuwan kuma kashe biyu ne, in maka mutu mu birne ka, ko kuwa an daidai an shiga wajen da an tabbatar ka mutu. Na fatan gane. To kuna gane karatun? Kagin karatun ne mai wahala, ni kuma ba zan yi karatun zuku ba. Duk wanda na biya masa ya tashi ya karanta mu. Duk wanda yake da kanci ya kulle shi ya tuho, Allah Allah yake son mu tashi da wuri, na san su, shi sun karanta mu. Bismillah malam.
للإرث أركان وشروط وأسباب وموانع.
To ya ce gado ina da rukuni, ina da sirri, ina da sharci, ina da sabari, ina da abin da yake hana a ci. Abubuwa nawa kenan? To da mun shiga cikin Buhari kan tsaye, to wannan ba za ku gane wannan ba. Shi Buhari gwamnati ne. Allah ya ce, manzo Allah ya ce ya wuce. Kai kuma ga annabi da ido ba, shi malamai su fassara maka. Amfanin sahaban kenan wanda ba sa son sahaban. Mu da ba mu yi kwalli da sahabai ba sallallahu alaihi, su ne sani a tsakaninmu da annabi. Sun yi kwalli da shi, sun doko addinin, sun aura masa, ya aura masu, sun taimake shi na da'awa. Allah ya yabe su, Allah ya ƙarfafa su. Wani kawai wani maukaci zo ƙarshen zamani imadin la'anansu shi na jini. Kuma wasu su yarda da wannan ra'ayi don an rubuta masa wani shirme a cikin turanci. Wani dan boko yana sai gan turanci mai kyau, sha kwaso ta su ne yana saman abin nan a kune wani littafin da kuke karanta a ku yara suke karanta a sakandare nan.
Magana jari.
Mangana gyari. A jini ba mangana gyari ba ne jama'a. Wasu suna gan kamar rubuta abu mai kyau sha yarda. Dan shiya numfashinsa ma wata na karya ne. Ya za a yi mutum da shi ne tsakanin shi da annabi sallallahu alaihi wasallam ya yarda da su, ya aura masu, sun aura masa, su suka iman da shi, su suka kare shi, Bayan kare Allah suka rubuta Qur'ani, suka rubuta wahayi, su suka karɓe shi, suka yi hijira da shi, suka kira yawan addini, kuma suka isa da ko ta ina, Maghrib, arewa da kudu da yamma bayan mutuwansa. Wani zo ƙarshen zamani bai san komai ba, bacci ke kuma sallama bai iya ba, shi hada za da lasan lokaci ɗaya da yana tsine ma Amerika, shi ke na zama musulmin kirki. Tsina Amerika ko suna Amerika, Amerika bayan Allah ne, akwai musulmi a ciki, akwai kafira a ciki. Allah bai harce wani jama'a ka tsine masu ba. Amerika akwai bayan Allah masu kiyamu laili. Shirme ne maka ce a mutu Amerika saboda akwai musulmi a ciki. Kare kake yi mutu Amerika, su ma mutane ne, kare kake. Kuma shi ke na she yan boko namu wanda yake jin haushi da Amerika ko yana jin haushi ya ce wai uno abin an gama suna kin siyasa menene dan Saudiya, yan Saudiya da ƙasashen Laraba suna alaka da Amerika, su ina ruwan da siyasan propaganda. Allah bai cika bi Makka ba, bai cika bi Madina ba, bai cika bi Iran ba. Ya ce fa in tanazattum fi shay'in farudduhu ila Allah wa rasuli. Qur'ani ya cika koma. Laraba sun daidai, an yi daidai. Amma ba wani mutum Iran ya zo ina tsayawa ina zagi sahabai, ina zagi, ina kafirta gidan manzo Allah, kuma ka bi shi wai don an rubuta magana gyari ina nunka. Da masu murtazaka, wasu masu kuɗin mu da wasu 'yan siyasan murtazaka suke raba littattafai. Wasu 'yan siyasan da ba su da manufa su ake ba su littattafan boko na Iran da zagi sahaba ciki suke raba don a gina masu gidaje, a ba su dukiya. Za su mutuwa a talauce, za a tashi su a talauce, za a sa su wuta a talauce. Suna saman siyasa ne, lahiran siyasa ne, kama nan da a ringa shiga faci ana tanawuyi kamar hawainiya, a zo ku ringa raba littattafan da aka tsina na Aisha a ciki. Mafi manya-manyan wasu wanda sun lalace a cikin siyasa, sun kasa yin wani abu, aikin su kenan. Sun ga taimaka Iran da raba littattafai, su za su iya kai ma manya, kuma a cike ke da la'ana na Aisha da sahaba don su samu arziki a gina masu gidaje a ba su kuɗi. Za ku mutu a talauce a nan duniya, za ku tashi a talauce, a sa ku wuta a talauce. Ku kiyaye sahabai, ku kiyaye gidan manzon Allah sallallahu alaihi. Propaganda baya cika addini. Ta kawai. Ya ce al'irsa arkayan wa shurutu wa asbab mawani, abubuwa nawa kenan? To.
أركان الإرث. تعريف الركن لغة: جمع ركن، وهو جانب الشيء الأقوى.
Eh, rukuni, me rukuni na jama'a?
Ginshiki.
Ginshiki, me ginshiki? A'a, ginshiki shine abin da yake abin nan. In ka gan yaran zamani, ka gan rukuni, wannan shine rukuni, wannan shine rukuni, wannan shine rukuni, wanda yake hada wannan arkan Islam.
Na'am.
Ginshiki kan zama sakiya, amma rukuni shi ke riƙe jefe. Mara Abdullahi, me zaka ce? Shine arkan. Ka gan wannan rufin ba zai yi ba, shan sam can irke, a sam nan irke, a sam nan irke, wannan suna arkan. Shi aka ce rukunin Islam. Shi sa duk mutum da ya kiyaye tauhidi, ya san Allah kawai ake bautawa, ya kiyaye sallah, ya kiyaye azumi, zakka, hajji, to shine rukunin addininsa. Ba za a fitar da shi a cikin addini ba. Shi dai tauhidin shine gyabu, shine rukunin musulunci. Na'am.
واصطلاحا عبارة عن جانب الشيء الذي لا يتم إلا به. كالأعمال الصالحة لا تتم إلا بالنطق بالشهادة.
Ya ce rukunin musulunci ba yanda za a yi ka tashi kawai ka ba da zakka, hajji, azumi, sallah, ka shiga addinin musulunci. Duk wannan ka yi shi ba zai yi ba, saboda ka bar kalmar shahada. Kalmar shahada shine rukunin farko. Duk abin da ka ba kalmar shahada cikin aikin banza kake. Haka ne ka yi kalmar shahada, ka yi sallah, ka yi hajji, ka yi ramadana, amma ka ci ba ruwanka da zakka, ka rushe rukuni kenan. Haka ne ka yadda ka yi kalmar shahada, kana zakka, kana haji, kana azumi, amma ba ruwanka da me? Sallah. Cikakken arne ne kai. To rukuni sha hada waɗannan guda biyar, first class shine tauhidi. Abin da muke rigima da mutanen ce ana sallah ana azumi, ya ce a'a, tauhidi muke tuma. Tuhuman tauhidi ya tabbata, mun ta kare manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, man kana fi qalbi miskazarati min khair dakhala janna. Tauhidi yadda kake ana kwaban nan, ba abin zai ke ce ma lahira shi tauhidi.
Mutum ina kalle, ina fita, ina kallon mata mutane a cici, ina dan taba wiwi, ina da rowan tsiya. Duk waɗannan an kaje lahira da in akwai tauhidi. Mene tauhidi? Abinda manzo Allah sallallahu ya zo yi kenan. Tun da aka hace shi ya ce a daina bauta ma kowa, Allah za a bautawa. Abin da ya sa kenan harabar duniya. To wannan shine tauhidi. Kar hada Allah da kowane tarkace. Allah shine Allah, mu ne bayansa da sama da kasa, da abin da kake gan shi ba na Allah ba, bayi ne, ba abota masu. Shirme ne, tarkace ne, kawanci ne, hauka ne, Allah ake bautawa. Shine tauhidi. Ta ya ce wannan rukunin shine ka amalu salihah la tatimu illa bi nutq bi shahadatain. Ba tauhida zuci. Haka ne mafi yawa matan ku suna sallah a zuci suke karatu. Duk macin da ta yi karatu a zuci ba ta da sallah. Ce wai mata ta yi sallah ta yi Allah ba tana shu. Qur'an shi an ambata harshe. An ce kar ta daga muryanta, amma wasu mata sallah zuci suke. Wannan duk shirme ne. Wai kulle ake yi, amma kun cika da shirme wallahi. Wali mace ta yi kabbara ba sallah ba komai, wai tana karatu sirri a zuci ba motsi zuciya. Allah kan bi lafzi ne.
Waɗansu mazan da suke haka suke yi.
Maza ma?
Wallahi.
To Allah ya kiyaye. Su kuma sautin sa al'aura ne? To
للإرث ثلاثة أركان.
kun gane wannan karatun kuwa? Ya kawo ma misan rukunin musulunci don ka gane abu. Ya kawo hassiya wa manawi. Hissi shine ginin. Kun ga wannan rukunin da an farke nan shi ga ya karkato ba zai saya ba. Shi ya kawo maka rukunin gyani wanda yake da shine ƙarfi wanda yake riƙe sama. Hissiya kenan. Manawi shine shanin rukunin musulunci. Musulunci ba zai ginu ba, duk abin da zai zo rumfa ne, amma asalin shine rukunin biyar. Na'am.
للإرث ثلاثة أركان. الأول وارث، والثاني موروث، والثالث حق موروث.
Ya ce gado yana da rukuni guda uku. Wali, waris wanda zai gado, moruf wanda za a gaje shi, haƙƙun morus abin da wanda za a gaje shi ya bari. Ha, babanka ya mutu bashi da sisi, da me za a gada? Ko ya mutu ya bar maka bashi, irin wasu yanda ake auren yanzu. Akwai wata mace na je karatu a can a nan gabas game da Kano, tana kuka irin mutanen nan bashi da kokobo, tunda mata sun yawa, shi ya raba matan, da yana can ƙarshen duniya, da yana rijiyar lemu, da yana Ungogo. To bashi da kokobo, shi goge kayansa liga guda biyu ya aure sai aji, baya ciyar da su. Zaurawa ne suna neman aure cikin sanyi na suna neman namiji. She je gunta ba kobo, ita ma tana marmari, shi ta yi abinci ta siyo shinkafa, ai kwana biyu ta ji jiki, she sokono ta ai legima yi bari wurin, she je sauran wurin. Kafin bar duniya ya kyanki sama ya aya guda 40, ba makaranta ba komai, ya goge kayansa yana zage-zage, shi dan siyasa ne na baki. Ina da matan ya rarraba su, kuma ba shi ke biya kuɗin hayan ba, kuma yana da ƙoƙarin haihuwa. To ya tafi kyar mako yaya, ba karatu a jini ba Kur'anin. To waɗannan ya mutu bai zaka gada. Eh, a karam kallawo. Allah ya kiyaye. Na'am.
فالوارث هو الحي حقيقة أو حكما.
Aiwa.
المورث هو الميت حقيقة أو حكما.
Wanda ya mutu wanda za a gaje shi, shi ma mutuwansa kashe biyu ne. In ma ya mutu hakikan, ko kuwa a abin da ya kasance da mi ka karanta ne, farwaris huwal hayy hakikan, ina na da rai, aw hukman, ko kuwa ana Nana samman za a haife shi da rai, shine wannan. Mutuwan kuma ya mutu a masa sallah, ko kuwa ana sa rai ya tafiya ba gan shi ba, an ƙirga shekaru da yawa babu irinsa, shi alkali hukunci cewa a raba gado.
الحق الموروث هو ما يخلفه الميت من أنواع التركة.
Kuma da abin da mai gawa ya bar shi bayansa, imma dukiya ko gidaje ko kuɗi saba ko kayan da ake sakawa ko amfanin gona, duka sunansa gado.
شروط الإرث.
Ka a mutane in kana ji yadda yara suke wasu ake raba masu gadonsu, ka san baban ya kyauta amma zai ji jiki. To me kama Allah?
Ka bari yara in sun samu su samu abin da za su rayu kaɗan, amma kai maka gina lahiranka. Ka ya raba gado, yaro yana da miliyan 200, 500, kuma yaro ya ki yin karatu. Ka kai shi America ya ki yin karatun, ka kai shi Birtaniya ya ki yin karatu, Kur'ani dama ba ruwansa da Kur'ani. Kuma ka gina maka gangan jiki babu ruhi. Kur'anin ka mai da shi gidadawa ne, hadisin ba san shi ba, turanci ne ka sani. Kuma ka kai shi yaro ba gina shi ba, mamansa kuma ita ce ajiya. Ka taba ta a fitar maka hankali a gida, kuma ka mutu ka bar masu dukiya. She doki jifu irin ga shiga cikin titin kura masu sai da shinkafa a jeji, kashe su a talagima da shi. Ina da katin mota mai idon fara, irin ga kashe mutane a titi saboda ba ruhi, ba ruhi na ajini, ba tausayawa. Hey jama'a, ba gina gangan jiki shine mutum ba, gina gangan jiki ma'anawi, ga Qur'ani, ga hadisi, ga tarbiya, to share tausaya maka kana kaburi. Na'am.
نعم. تعريف الشرط، شروط الإرث.
Mu ci gaba? To, na san dama sharrin ku.
تعريف الشرط لغة العلامة.
Ya ne sharci kuma wali sharcin da muka yi a can kenan. Menene sharci? Shine alama. Sharci aka ce sharci, sharci lokatan alama. Aka ce wannan sharci shine alaman da nuna cewa ga abu kaza, shine sharci.
واصطلاحا ما يلزم من عدمه العدم ولا يلزم من وجوده وجود ولا عدم لذاته.
To wannan wani mangana ne na zarwance shi kuma da hankali. Ma yalzam min adami adam. Abin da yake lazimtin an rasa shi, sha rasa shi. Na fatan gane. Abin da in an rasa shi, sha rasa shi. Shine menene a nan wurin? In ya rasa, a'a, ba zai yi ba. Me ake nufi? Bari da wancan, me ake nufi wannan?
Shi ne rai kenan?
Eh?
Rai?
Eh, a to me?
Malam,
A sautin ka ba al'aura ba ne. Gaya mana.
Malam, sharaɗin sallah tsarki.
To.
Idan babu tsarki babu sallah.
Yauwa. Kaga ba za a yi sallah ba shi in malwala ko tayammum. Na fatan gane. Shine ma yalzam min adami adam. Abin da zai lizumci cewa wajibi ne, amma in an rasa wani abu shi kuma rasa shi.
Amma malam, in ba mutu ba ba gado kenan.
Eh?
In ba mutu ba ba gado.
In ba mutu ba gado. Gado duke na nan, amma ba mutu ba za ci. Amma wasu yara suna kallon iyayensu dukiyar nasu ne, yana na da rai ma. Ban gaya maku sati biyu da ya wuce wani yaro ake gaya ya ce baba a bani nawa. Baban tunda yana da hankali ya ce ka yi hankuri. Ban san wanda zai mutu ba. La'alla ni zan gaje ka. Akwai uban da ya taba fara haka? Tun da masa wuta shi mai dan taba. Duk uba ina so ne ya riga yayan, amma tun da an kalle shi an kwalli da sace baba ka bani gadon na watuko. A jama'a, kai yara suna jin daɗi yanzu. Wannan kalma ka gaya mahaifiyanka, ka gaya mahaifinka cewa zai mutu barka ka ci gado, ma'ana rayuwansa bai dame ka ba. Ya haife ka, kai ka asibitin Murtala, an maka kaciya, ya sha anzaba. Eh? Ka samu irin wannan kyandan mai bala'i ya kula da kai, ya sa ka makarantar firamare, a ringa kai ka, ringa biya kuɗin babur. Ka zo kai kantan, ka kalle shi ka ce baka gado kafin ya mutu. Aba jama'a, wani irin zalunci ne wannan? Irin wannan to sai ma babu. Na bata kana gane wannan. Shi yake cewa abin da aka rasa shi za rasa. In ba a yi mutuwa ba, ka gane, ba za a ci gadon ba. Na bata ka gane. Wala ya zami ujudihi ujud. Kuma zai yi a yi mutuwan amma ba za a yi gadon ba. Eh, za akwai. Zai yi kai alwalan amma ba za ka yi sallan ba. Kuna gane karatun? Ma'ana in ba mutu ba za ka ci gadon ba. Kuma zai yi a mutu amma ba za ka ci gado, ka kashe shi. Ka fita daga cikin wanda za su ci gado.
Kuma zai yi ka mutu za a ci gado, haka ne kuma sha mutu za a ci gado. Wali, kana gane wannan zarwancan? Ka gane? Zai yi sallah ba karɓan shi alwala ko tayammum. To zai yi ka alwala da tayammum, amma ba sallah zaka yi ba. Na fatan gane. Kuma zai yi in ba ka yi alwalan ba za ka yi sallan ba, shi ka yi alwalan ka yi sallan. Ma'ana ba za ka ci gado duk dukiyar babanka, ba za ka iya ci gado ba in bai mutu ba. Kuma zai iya mutuwa ba za ka ci gado ba, saboda baka cikin masu cin gado. Tun da la'alla ka hada kai an bashi magani ya rasu. Wannan shi abin da ake nufi a nan. Na ganin kabara ya gane wani zancen. To she me?
تعريف آخر.
Eh.
توفر المواصفات الأساسية بصفة معلومة ممكن حصولها كالطهارة للصلاة.
Shikenan. Tawafur muwasifat asasiya bi sifat ma'lum, a samu asasin abu, a samu tawafur, mana a samu duk komai, a samu wafara maka, a samu sharci imanan, a cika da abubuwa sifofin da kake da shi. Mana abin da ake so abu a same shi a kamil siffa. Kamar mutum za a ɗauki soja na gida, aka ce ana neman mutum mai ƙarfi, mai dogo, mai kaza, amma baka jin turanci, zuwa kashe kama baka yi, kuma da turanci za a je a can, ya za a karɓe ka ne? Baka san komai ba, kana da ƙarfin tsiya, baka iya sarrafa bindiga ba. Shine sifofi, duk sifofi da asasi da sifan da mumkin husulaha ka tahara lissara, shine kuma siffa ka yi alwala yadda ya kamata, ka yi taimam yadda ya kamata, amma ba lalle ban ka yi sallah.
للإرث ثلاثة شروط.
Ya cika ko? To alhamdulillah. Na ganin mu karanta wannan kafin mu shiga Buhari. Kun yarda? Ta amma ai ba zan yi karatun zuku ba. Sha Allah sati mai zuwa zan ajiye littafai. Shi na tambaya ɗaya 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 ɗaya. Na gan wasu a cikin mu wanda da magani ya shagalansu, amma yanzu suna musharaka da mu. Eh, suna mai da hankali a wajen karatu. Shi an karatu a ba su littattafai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
ألست المصطفى خير البرايا وأكملهم جمالا وانتسابا؟ بحبك قد زكى قلبي وطابا ورق فجاز بالوجد السحابا. ألست المصطفى خير البرايا؟